Demokradiyya, government of the people, by the people, and for the people. A turance kenan. Wato tana nufin gwamnati ta mutane wanda jama'a ke da 'yancin zaɓar wanda zai shugabance su cikin gaskiya da aminci. Gwamnati na aiki ne domin jama'a, ba akasin hakan ba. Bari na tunatar da ku tarihin wannan rana a taƙaice. Bayan samun 'yanci a 1960, Najeriya ta fara gwada dimokuraɗiyya. Amma bata daɗe ba, juyin mulki, yaƙin basasa da mulkin soja sun hana talakawa 'yanci tare da sakewa. 'Yan Najeriya sun gaji da mulkin soja, cin hanci, danniya, rashin adalci, tura ta kai bango. Jarumai kamar MKO Abiola, Aminu Kano da dai sauransu da talakawa da dama suka tashi tsaye domin neman mana sauyi. A shekarar 1983, a ranar 12 ga watan Yuni, aka gudanar da zaɓe na farko tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki. MKO Abiola ya yi nasara a zaɓen mafi gaskiya a tarihin Najeriya, amma sojoji suka soke sakamakon wannan zaɓen. Wannan ya haifar da bore da tashe-tashen hankali. Bayan doguwar gwagwarmaya, a ranar 29 ga watan Mayun 1989, sojoji suka miƙa mulki. Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban soja, ya zama shugaban ƙasa ta hanyar dimokuraɗiyya. An saba bikin wannan rana a 29 ga watan Mayu, amma 6 ga watan Yunin shekarar 2018 tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari ya mayar da ranar 12 ga watan Yuni a matsayin ranar dimokuraɗiyya domin tunawa da zaɓen MKO Abiola da kuma gwagwarmayar da ya yi mana. Amma fa dimokuraɗiyya ba wai kawai tana nufin zaɓe ba duk bayan shekara 4. Dimokuraɗiyya tana nufin 'yancin magana ba tare da tsoro ba, adalci da daidaito, sauraron ra'ayoyin talakawa da 'yancin zanga-zanga cikin lumana. Eh, Najeriya ta koma mulkin dimokuraɗiyya a 1989, shekara 26 kenan. Amma shin a yau 'yan Najeriya na cin gajiyar dimokuraɗiyya yadda ya kamata? Ku sanar mana a comment section. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.